Yayin da watan Ramadan ke ƙoƙarin gabatowa, gidan talabijin na Arewa 24 sun soma nuna shirinta na dogon zango Gidan Badamasi da Kwana 90. Wata mai nazari kan al'amuran rayuwa, musamman kan abin da ya shafi musulunci, mai suna Zainab Mahmud, wacce aka fi sani da Gentle Z, ta yi nazari kan Arewa 24. Kafafen yaɗa labarai suna ta yaɗa nazarinta. Kamar yadda ta rubuta tana cewa, anya tashar Arewa 24 ba su da wata ɓoyayyar muguwar manufa kan musulunci? Idan kuka yi nazari, ba su tashi dawowa da ci gaba da haska fina-finai masu nisan zango guda biyu da suke haskawa ba, wato Kwana 90 da Gidan Badamasi, sai lokacin da ake dab da shiga watan azumi, wadda kuma lokacin nuna shi ya ci karo da lokacin sallan tarawih. Ya kamata malamai da masu ikon faɗa a ji a harkar musulunci su yi duba da lamarin nan, duba da yadda shirye-shiryen su suka shiga zukatan musulmai 'yan arewa. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.